An buɗe gasar ƙwallon ƙafa ta cin kofin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na shiyyar Daura a karo na biyar. A ranar Litinin 18 ga watan 7 na shekarar 2022 aka buɗe gasar a babban filin wasa na garin Daura da ke cikin ƙaramar hukumar Daura, wanda Alhaji Sani Maye Daura ya saba shiryawa. An buɗe gasar da ƙungiyar wasan ƙwallon ƙafa ta Musa Haro Academy da ƙungiyar wasan ƙwallon ƙafa ta Daura Youth Academy.
Sun zo suka wasa, mun haɗa kan matasa, dan kare haɗa zumunta wasa.
An tashi wasan na farko da ci 1-0, inda ƙungiyar wasan ƙwallon ƙafa ta Musa Haro Academy ta doke abokiyar karawarta ta Daura Youth Academy da ci 1 mai ban haushi. Ƙungiyoyin wasan ƙwallon ƙafa guda 46 ne da suka fito daga shiyar Daura za su fafata a gasar. An tanadi kyaututtuka da dama da za a baiwa ƙungiyoyin wasanni ga duk ƙungiyar wasan da ta shiga gasar. Ƙungiyar wasan da ta zo na ɗaya za a ba su kyautar kuɗi ₦500,000 haɗe da ƙwallo da rigunan wasanni. Yayin da ƙungiyar wasan da ta zo na biyu za a ba ta kyautar kuɗi ₦300,000 haɗe da ƙwallo da rigunan wasanni. Sai ƙungiyar da ta zo na uku za a ba su kyautar kuɗi ₦200,000 haɗe da ƙwallo da rigunan wasanni. Sauran ƙungiyoyin wasannin da suka shiga gasar za su samu kyautar ƙwallo da rigunan wasanni. Uban Doman Daura, Alhaji Lawal Aliyu Daura, shine ya jagoranci buɗe gasar a karo na biyar. Da yake bayyana makasudin shirya gasar, shugaban shirya gasar Alhaji Sani Maye Daura ya bayyana dalilan da ya sanya ya shirya wannan gasa, inda ya ce.
So makasudin sa kofin mu da muke na shugaban ƙasar Najeriya da shi mai girma gwamna da Sardaunan Katsina, matasan mu mun zauna mun ga gwamnati ba za ta iya ba kowa aiki ba tsakani da Allah, kuma tana yin aikin ta bakin gwargwado tun ƙarfin ta tana yi. So muka zauna muka yi initiative, muka fara sa kofin shugaban ƙasar Najeriya a Janar Muhammadu Buhari daga shiyar Daura gaba ɗayanta, lokacin gama 12. A cikin ko Allah muka samu goyon bayan gwamnatin jihar Katsina da ita kanta federal government da shi kanshi shugaban ƙasar Najeriya da mai girma gwamna Right Honorable Aminu Bello Masari. Da zarar an ce an fara wannan kofi na shugaban ƙasa da mai girma gwamna, to tsakanin da Allah duka zone ɗin haka Katsina gaba ɗaya matasa hankalin ya dawo a wannan competition da muke na kowace shekara. To kuma sai gashi cikin ko Allah mun rage musu tension na shaye-shaye, ɗauke-ɗauke, bin mata, zama a banci, zagin shugabanni tsakanin da Allah. To wannan shine ƙarfin sa wannan kofi. Na biyu kuma, 'yan wasanmu suna fita waje, ana ɗaukar su je su buga wasanni a waje. Cikin ko Allah, a wannan dalilin wannan gasa da muke na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da Aminu Bello Masari, yara da yawa sun samu tafiya cikin Katsina United da Enugu Rangers. Tsakanin da Allah sun samu promotion. Wasu sun buga Nationwide League, wasu na buga Premier, wasu na buga Amateur League na jihar Katsina, wasu na buga Super League. Dalilin wannan wasa, tsakanin da Allah an samu ci gaba 100%.
Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Nasir Faskari, Mobile Media Crew.